Nakan gaya ma magidanta, in dai za a tsaya a cire son zuciya, idan muka duba tarbiyya, Malam Rayyan, duk wanda yake karanta maka child psychology, environment yana determining irin tarbiyyan da ɗa zai taso da shi. Environment wannan dole ne, especially from Yes, wannan yanki, al'umma, environment da yake ciki yana determining tarbiyyar yaro, musamman yaro da yake ƙasa da shekara 2 har ya kai zuwa shekara 9.
da yake ciki.
To wannan environment ɗin, idan environment ne da shi yana ganin ana cuɗanya, yanzu bari mu ba da misali da cuɗanya. Ya taso shi gidansu da samari da 'yan mata, kullum ana cakuɗe, wanda a family house haka ne. Ai idan muka duba mafi yawancin family house, sai ka tarar da ana wannan cuɗanyan. Gashi nan ne dai kawai, tsakani da Allah mu gaya ma kanmu gaskiya. Wannan cuɗanya, to shi wannan ɗa sai ya taso ya ga kawai da kawunsa da cousin ɗinsa da wane ne sun saba ma suna zaman su anyhow. Kwanaki mun yi magana akan zamantakewan yara da suka taso suka fara balaga a gida. 'Yan mata sai ka tarar da nace za su yi ta yawo da hijabi ne a gida, ba zai yi ba. To sai ka ga irin shigan da ma ake, 'yan matan su ma normal shiga ne. To wannan ɗa ya taso ya saba ganin cousins ɗin shi da aunties ɗin shi suna nan dressed anyhow. Shi a wurin shi is normal. Ga wannan cuɗanya ba matsala ba ne. To ya riga yan uwan shi, yan uwan babansa, ya riga ya taso da wannan tun a nan. Shi ko ita, mu bar shi, mu tsaya ma ga ita ya mace, gani take it's okay a yi cuɗanya tsakanin namiji da mace. Gaya min, idan ta je university level, ya za a yi ta nuna ma don wasu maza sun mata magana? Ita a wurinta ba wani abu ba ne, tunda a gidansu ta taso ta ga ana haka. Shi yasa nake kira ga maza, issue din family house ɗin nan sai an yi revisiting. Wallahi sai an yi, sai an sake. Shi namiji dama Allah ya kera shi ne don ya dage wajen nema, saboda menene? Ya ba ma iyalinsa kariya. Malam Rayyan, zaman family house, a yi haƙuri, na san maza ba za su so wannan content ɗin ba. Zaman family house yana benefiting mutum ɗaya ne, kuma shine mijin. Amma da iyayen nasa da suke so ya zauna a gidan, mafi yawanci ana takure su. Wannan ina maka magana ma fa iyayen suna da rai. Matarsa da take gidan an takure ta, saboda menene? Ba ta da abin da ake kira privacy. Malam Rayyan, menene private? Ba ta da sirri. Ba ta da sirri, kullum ana cikin mata kutse. Zamantakewar mata da miji fa highs and lows ne mafi yawanci. Malam Rayan, yanzu da za a shiga ji a same ka da matarka, akwai inda za ta fito ta yi maka magana, kawai za ta fito da ta yi maka magana. Over familiarity, kun saba ganin juna. Wani da yake waje kuma sai ya ce ji da take mishi magana. Zamantake dan da ka haifa a cikinka, akwai lokacin da 'ya'ya sai na ce musu, "Kai, da wa kuke magana ne? Kun sani ni kuke?" Su ba su san ma cewa sun gaya mun magana ba. Su kawai gani suke suna communicating ne da ni. Wani abun sai na ce musu, "Ke, ni fa mamanki ne." Ita gani take irin me ma tsohuwan nan take faɗi, irin lafiya na. To ina ba da misali ne. Amma kaga idan akwai dangin miji a wurin, sai kaga suna katsalandan, sai su ga kamar ai matar wane ta rena shi. A nan sai ka ga shi ma an fara zige shi. Kai, ba zige shi za a yi direct ba, through uwar za a zo. Shi ma wani topic ne, ban son yi diverting. Through uwar za a zo, mun taɓa yi yawa. Through uwar za a zo, sai ka ga ana samun matsala tsakanin ita uwar miji da ita matar wannan da ke gidan, sisters ɗin miji. Sai ya zamanto ana wannan gaban na kishiyoyi. Dama mu a ƙasar Hausa, duk da Afirka dai gaba ɗaya, ya muka ɗauki al'amarin kishiya, to sai ya muka ɗauko ma al'amarin dangin miji. Sai ya zo yanzu gashi nan ke kina gidansu, ke ma kina gani kamar ai gidan mijinki ne, su ma suna gani kamar ai gidansu ne. Ba wanda ya ja wannan sai shi mijin da ya zauna. Nakan gaya ma magidanta, in dai za a tsaya a cire son zuciya, idan muka duba tarbiyya, Malam Rayyan, duk wanda yake karanta maka child psychology, environment yana determining irin tarbiyyar da ɗa zai taso da shi. Environment wannan dole ne, especially from Yes, wannan yanki, al'umma, environment da yake ciki yana determining tarbiyyar yaro, musamman yaro da yake ƙasa da shekara 2 har ya kai zuwa shekara 9.
da yake ciki.
To wannan environment ɗin, idan environment ne da shi yana ganin ana cuɗanya, yanzu bari mu ba da misali da cuɗanya. Ya taso shi gidansu da samari da 'yan mata, kullum ana cakuɗe, wanda a family house haka ne. Ai idan muka duba mafi yawancin family house, sai ka tarar da ana wannan cuɗanyan. Gashi nan ne dai kawai, tsakani da Allah mu gaya ma kanmu gaskiya. Wannan cuɗanya, to shi wannan ɗa sai ya taso ya ga kawai da kawunsa da cousin ɗinsa da wane ne sun saba ma suna zaman su anyhow. Kwanaki mun yi magana akan zamantakewan yara da suka taso suka fara balaga a gida.
'Yan mata sai ka tarar da nace za su yi ta yawo da hijabi ne a gida, ba zai yi ba. To sai ka ga irin shigan da ma ake, 'yan matan su ma normal shiga ne. To wannan ɗaya taso ya saba ganin cousins ɗin shi da aunties ɗin shi suna nan dressed anyhow. Shi a wurin shi is normal. Ga wannan cuɗanya ba matsala ba ne. To ya riga 'yan uwan shi, 'yan uwan babansa, ya riga ya taso da wannan tun annan. Shi ko ita, mu bar shi, mu tsaya ma ga ita ya mace, gani take it's okay a yi cuɗanya tsakanin namiji da mace. Gaya min, idan ta je university level, ya za a yi ta nuna ma don wasu maza sun mata magana? Ita a wurinta ba wani abu bane, tunda a gidansu ta taso ta ga ana haka. Shi yasa nake kira ga maza, issue din family house ɗin nan sai an yi revisiting. Wallahi sai an yi, sai an sake. Shi namiji dama Allah ya kera shi ne don ya dage wajen nema, saboda menene? Ya ba ma iyalinsa kariya. Malam Rayyan, zaman family house, a yi haƙuri, na san maza ba za su so wannan content ɗin ba. Zaman family house yana benefiting mutum ɗaya ne, kuma shine mijin. Amma da iyayen nasa da suke so ya zauna a gidan, mafi yawanci ana takure su. Wannan ina maka magana ma fa iyayen suna da rai. Matarsa da take gidan an takure ta, saboda menene? Ba ta da abin da ake kira privacy. Malam Rayyan, menene private? Ba ta da sirri, ba ta da sirri. Kullum ana cikin mata kutse. Zamantakewan mata da miji fa highs and lows ne mafi yawanci. Malam Rayan, yanzu da za a shiga a same ka da matarka, akwai inda za ta fito ta yi maka magana, kawai za ta fito da ta yi maka magana. Over familiarity, kun saba ganin juna. Wani da yake waje kuma sai ya ce ji da take mishi magana. Zamantake dan da ka haifa a cikinka, akwai lokacin da 'ya'ya sai na ce musu, "Kai, da wa kuke magana ne? Kun sani ni kuke?" Su ba su san ma cewa sun gaya mun magana ba. Su kawai gani suke suna communicating ne da ni. Wani abun sai na ce musu, "Ke, ni fa mamanki ne." Ita gani take irin me tsohuwan nan take faɗi, irin lafiya na. To ina ba da misali ne. Amma kaga idan akwai dangin miji a wurin, sai kaga suna katsalandan, sai su ga kamar ai matar wane ta rena shi. A nan sai kaga shi ma an fara zige shi. Kai, ba zige shi za a yi direct ba, through uwar za a zo. Shi ma wani topic ne, ban son yi diverting. Through uwar za a zo, mun taɓa yi yawa. Through uwar za a zo, sai kaga ana samun matsala tsakanin ita uwar miji da ita matar wannan da ke gidan, sisters ɗin miji. Sai ya zamanto ana wannan gaban na kishiyoyi. Dama mu a ƙasar Hausa, duk da Afirka dai gaba ɗaya, ya muka ɗauki al'amarin kishiya? To sai ya muka ɗauko ma al'amarin dangin miji? Sai ya zo yanzu gashi nan ke kina gidansu, ke ma kina gani kamar ai gidan mijinki ne, su ma suna gani kamar ai gidansu ne. Ba wanda ya ja wannan sai shi mijin da ya zauna. Nakan gaya ma magidanta, in dai za a tsaya a cire son zuciya, idan muka duba tarbiyya, Malam Rayyan, duk wanda yake karanta maka child psychology, environment yana determining irin tarbiyyan da ɗa zai taso da shi. Environment wannan dole ne, especially from Yes, wannan yanki, al'umma, environment da yake ciki yana determining tarbiyyar yaro, musamman yaro da yake ƙasa da shekara 2 har ya kai zuwa shekara 9.
da yake ciki.
To wannan environment ɗin, idan environment ne da shi yana ganin ana cuɗanya, yanzu bari mu ba da misali da cuɗanya. Ya taso shi gidansu da samari da 'yan mata, kullum ana cakuɗe, wanda a family house haka ne. Ai idan muka duba mafi yawancin family house, sai ka tarar da ana wannan cuɗanyan. Gashi nan ne dai kawai, tsakani da Allah, mu gaya ma kanmu gaskiya. Wannan cuɗanya, to shi wannan ɗa sai ya taso ya ga kawai da kawunsa da cousin ɗinsa da wane ne sun saba ma suna zaman su anyhow. Kwanaki mun yi magana akan zamantakewan yara da suka taso suka fara balaga a gida. 'Yan mata sai ka tarar da nace za su yi ta yawo da hijabi ne a gida, ba zai yi ba. To sai ka ga irin shigan da ma ake, 'yan matan su ma normal shiga ne. To wannan ɗa ya taso ya saba ganin cousins ɗin shi da aunties ɗin shi suna nan dressed anyhow. Shi a wurin shi is normal. Ga wannan cuɗanya ba matsala ba ne. To ya riga 'yan uwan shi, 'yan uwan babansa, ya riga ya taso da wannan tun annan. Shi ko ita, mu bar shi, mu tsaya ma ga ita ya mace, gani take it's okay a yi cuɗanya tsakanin namiji da mace. Gaya min, idan ta je university level, ya za a yi ta nuna ma don wasu maza sun mata magana? Ita a wurinta ba wani abu bane, tunda a gidansu ta taso ta ga ana haka. Shi yasa nake kira ga maza, issue din family house ɗin nan sai an yi revisiting. Wallahi sai an yi, sai an sake. Shi namiji dama Allah ya kera shi ne don ya dage wajen nema, saboda menene? Ya ba ma iyalinsa kariya. Malam Rayyan, zaman family house, a yi haƙuri, na san maza ba za su so wannan content ɗin ba. Zaman family house yana benefiting mutum ɗaya ne, kuma shine mijin.
Amma da iyayen nasa da suke so ya zauna a gidan, mafi yawanci ana takure su. Wannan ina maka magana ma fa iyayen suna da rai. Matarsa da take gidan an takure ta saboda menene? Ba ta da abin da ake kira privacy. Malam Rayyan, menene private? Ba ta da sirri. Ba ta da sirri, kullum ana cikin mata kutse. Zamantakewar mata da miji fa highs and lows ne mafi yawanci. Malam Rayan, yanzu da za a shiga a same ka da matarka, akwai inda za ta fito ta yi maka magana, kawai za ta fito da ta yi maka magana over familiarity, kun saba ganin juna. Wani da yake waje kuma sai ya ce ji da take mishi magana. Zamantake dan da ka haifa a cikinka, akwai lokacin da 'ya'ya sai na ce musu, "Kai, da wa kuke magana ne? Kun sani ni kuke?" Su ba su san ma cewa sun gaya mun magana ba. Su kawai gani suke suna communicating ne da ni. Wani abun sai na ce musu, "Ke, ni fa mamanki ne." Ita gani take irin me ma tsohuwan nan take faɗi, irin lafiya na. To ina ba da misali ne, amma kaga idan akwai dangin miji a wurin, sai kaga suna katsalandan, sai su ga kamar ai matar wane ta rena shi. A nan sai ka ga shi ma an fara zige shi. Kai, ba zige shi za a yi direct ba, through uwar za a zo. Shi ma wani topic ne, ban son yi diverting. Through uwar za a zo, mun taɓa yi yawa. Through uwar za a zo, sai ka ga ana samun matsala tsakanin ita uwar miji da ita matar wannan da ke gidan, sisters ɗin miji. Sai ya zamanto ana wannan gaban na kishiyoyi. Dama mu a ƙasar Hausa, duk da Afirka dai gaba ɗaya, ya muka ɗauki al'amarin kishiya, to sai ya muka ɗauko ma al'amarin dangin miji. Sai ya zo yanzu gashi nan ke kina gidansu, ke ma kina gani kamar ai gidan mijinki ne, su ma suna gani kamar ai gidansu ne. Ba wanda ya ja wannan sai shi mijin da ya zauna.